Da ya fita, aka ɗauke shi akan gado, ya ce ba ma Madina ba, gaba da Madina ina da kuɗin da zai kai da lafiya. Sai ce ku fita da ni. Da aka fita da shi, ana kan hanya sai aka zo wani wuri ana ce ma wurin Tan'im. Duk wanda ya je aikin hajji a cikin ku, Allah ya azurta shi da zuwa, wato in ka shigo garin Makka za ka yi ifradi, kai ɗawa ifada, ka cire kayanka, aka yi aikin hajji aka gama, kana so kuma ka yi umra, to Tan'im za ka je ka ɗauko niyya, sunan wurin kenan. To nan wurin aka zo. Da aka zo wurin, an dai bar garin Makka, ana kan hanya, ana zuwa Tan'im, sai ciwo ya tashi, ya fahimci zai mutu. Yana cikin kakkarwar mutuwa fa, sai ya ɗaga hannunsa ya ce, Allah, wannan hannun na Annabi Muhammadu, wannan naka ne, gashi na yi maka mubaya'a yadda Annabi Muhammadu ya maka mubaya'a, ya ba da ran shi akan idar da saƙonka. Allah, na ba da raina sai na yi hijira zuwa ga manzon Allah. Sai ya mutu. Nan kafiran Makka suna cewa ya yi biyu babu, shi bai je gun Muhammadu hutu, shi ya bar gida. Musulmai kuma suna tausaya masa da suka ji labari bai zo Madina ba kuma ya mutu. Shine Allah ya saukar da wannan aya akan shi, shi Jundub ibn Durata. Wa man yuhajir fi sabilillah, wanda ya bar gidan shi don Allah, ya ji fil ardi muragaman, zai samu ladan hijirarsa, wato da ya bari, kasiran mai yawa, wasi'atan fil rizqi, zai samu arziki mai yawa. Wa man yukhrij min baitihi muhajiran ila Allah, wanda ya bar gidan shi da sunan zai koma gun Allah, ba zai je gun manzo Allah ba ne. Summa yudrikuhu al-maut, inda zaka tabbatar maganar shi ake yi, akan hanya sai mutuwa ta same shi, fit dariki, akan hanya, kama waƙa yanda ya faru a lijun da bin Dubrata, ga Jundub bin Dubrata allaisi, wannan mutumin Balaisi, faqad waqa ajruhu, ladan shi sabata, ladan shi ya tabbata alallahi, yana bin Allah ba. An gane ko magana ya fito ko? To da muminai suka ji wannan ayan, sai kuma suna ta kuka, suna murna, suna cewa Jundub ya yi nasara, ga sha an saukar da aya akan fitowar shi shi kadai. Wa kana Allahu, Allah ya zamo gafuran, mai jin kai ne, kuma rahiman, mai tausayi ga bayansa. Gafuran, mai gafara, rahiman, kuma mai jin kai ne da bayinsa. Na'am. An ja wa iza darabtum fil ardi, ya Rasulullahi, ko sahabban manzo Allah, ko har da mu baki ɗaya, in kuka yi tafiya a bayan ƙasa, tafiya ta kama ku, falaysa alaikum junahun, babu laifi an yadda muku, an taksuru min salati, ku rage sallah. Amma sharadi fa, tafiyan kar ta zama wato tafiyan banza ko tafiyan farauta ko tafiyan wasa. Tafiya uku aka yadda a yi ƙasar, shine tafiyar da ka yi ta wanda wajibi ne ta kama ka, kamar aikin hajji, ko kuma tafiyar da ka yi ta za ka yi hijira, ko kuma tafiyar da ka yi za ka je yaƙi. Duk wannan na wani buƙata ko zumunci, za ka je janaza wani gari, abin da yake na ibada ne, shine ɗaya kenan. Ko tafiyar da yake mustahabbi ne, kamar ko zumunci, ko za ka je kai wani taimako, ko duba wani rashin lafiya, inda ya kai nisan ƙasar. Ko tafiyar da yake mubahi, shine mutum zai fita harkar kasuwancinsa daga nan har Ingila, za ka je wancan biyan buƙatar ka, duk inda za ka je a duniya, to an yi dole duka su yi ƙasar. Amma wanda zai je harkar wasanni na rayuwa, wannan ba masa izinin yin ƙasar ba. An ji da kyau ko? Shine Allah yake cewa babu laifi in kun yi tafiya, an taksuru min salati, ku yi ƙasar, ku rage sallah, bi an tarudduha, ku mai da sallar min arba'in, daga raka'a huɗu, ila sanatai, ta koma raka'a biyu. In khiftum, to yanzu kuma ta ɗauki wani salo, ana maganar tafiya ne, to yanzu kuma ta koma ashe yaƙi ake nufi. In khiftum, kun ji tsoro, an yaftina kumul lazina, wato kafaru, kuna jin tsoron an yanalukum bi makruhin, kada kafirai su faɗo muku su cuta muku. Allazina kafaru bayanu lil waqi izaka fala mafhuma lahu. Malamai suka ce, to me ya kawo ana maganar tafiya kuma aka shigo da maganar yaƙi? To dama haka Qur'ani yake, wani abin za a gane sababinsa, wani kuma sai dai a ji shi kwatsam ya turo kawai. Saboda haka yanzu ba wani magana. Wa bayyana sunnatu, hadisi ko kuma manzo Allah ya nuna, ya koyar, annal murad bis safari, ana nufi ba wai kowane safiya zaka yi ba kawai daga nan zaka ce zaka je samu ka kama ƙasar. A as-safaru dawil shine tafiya mai tsawo, wa huwa arba'atu burudin, shine sanyi huɗu, wa hiya marhalatan, wa yuhazu min qawli, wato arba'atu burudin, wato kowane burudi a ka'ida yana da farsahi guda uku, yana da farsahi huɗu. To in ka ɗauki burudi guda.